Sunana Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa, ni ne babban daraktan ƙungiyar jin kai da fafutukar wanzar da mulkin dimokuraɗiyya ta SEDSAC Humanitarian Initiative, kuma guda cikin masu bibiyar al'amuran yau da kullum. To, babu shakka dai yayin da aka ce an sanya dokar ta ɓaci akan wani abu, walau harkar samar da abinci ko harkar tsaro ko kuma wani abu da ya shafi tattalin arziki, wato ya nuna irin wato kaifi na ƙalubalen da ƙasa take fuskanta, wanda zai iya haifar da barazana ga tsaro da tattalin arziki da haɗin kan ƙasa da shi kanshi mulkin dimokuraɗiyya. Wanda wannan mataki na Shugaba Bola Tinubu ya nuna cewa kunnensa a buɗe yake, yana sauraron kiraye-kirayen da al'umma suke yi da ƙalubalen tsitsi da wato hauhawar farashi da wato ƙalubalen rashin abinci, wanda yana da tasiri ga wato bazuwar al'amuran tsaro da kuma wato durƙushewar ƙasa da kuma tattalin arziki. Wanda a halin yanzu batun sanya dokar ta ɓacin nan batu ne da ya kamata a yaba wa shi Shugaba Tinubu, amma ba sai wato an yi hankali da wato mai yankan mai hankali mai saran kaba, hankalin mai saran kaba ya koma garina ga irin shirye-shiryen da gwamnatocin baya suka yi, wanda a ƙarshe zai zama tamkar wato kumfar kogi. Gwamnati ta yi kirarin ta sanya dokar ta ɓaci, za ta ɗauki mataki kaza, amma rashawa da cin hanci da kuma wato zagon ƙasa da rashin wato kulawa na gwamnati. Don haka abin da Shugaba Bola Tinubu kamata a yi shine lallai batun rufe boda da aka yi wanda ya sanya wato abinci ya karanci, kuma batun tallafawa manoma, lallai gwamnati ta ko ta ba da wani tallafi ga masu shigo da abinci kamar yadda ake ba da tallafi man fetur, ko kuma gwamnati lallai ta tabbatar cewa an wato farashin dala ya sauka, sannan kuma a ci gaba da wato inganta samar da abinci na cikin gida, wanda idan za a ta sanya dokar ɓacin nan dole sai an yi waiwaye ga yankunan da suka fi makalubalen abinci. Yanzu a halin yanzu da ake ciki, arewacin Najeriya shine yankin da sama da kashi 87 a cikin al'ummar Najeriya suna arewacin Najeriya su wanda suke fuskantar talauci. Kuma yaran a arewacin Najeriya, wanda idan yaro bai samu kyakkyawan abinci ba, kwakwalwarsa ba za ta yi daidai da yaron da ya samu abinci har fahimtarsa ta makaranta da karatu ya shiga kwakwalwarsa ba. To don haka lallai sai gwamnati ta dubi yankunan da wannan abu ya fi ta'azzara, musamman arewacin Najeriya, kuma ta samu haɗin kan su gwamnonin arewa, kuma majalisa ta sahale mata ta ɓangarori daban-daban, musamman wato abubuwan da za a ware a kasafin kuɗi domin inganta samar da tsaro. Amma wannan ba zai yiwu ba idan gwamnati ba ta yaƙi rashawa, cin hanci da almundahana da yake faruwa a cikin ma'aikatu da hukumomin gwamnati ba. Wato kuma ƙididdigar gwamnati ya nuna cewa kusan sama da kashi 40 cikin 100 na al'ummar Najeriya suna fama da matsalar rashin abinci, wanda idan za a duba ƙididdiga ta gaskiya, ainihin abin da yake faruwa, a wani adadin zai iya zarce haka. Sai gwamnati ta yaƙi wato matsalolin tsaro a yankin arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas da kuma tsakiyar arewacin Najeriya, da kuma wato su kansu masu fasa ƙwauri da sauran wato abubuwan da suke da alaƙa da matsalolin tsaro. Sai kuma gwamnati ta cire siyasa a ciki, don ba wannan ne karan farko da gwamnati kan fito da matakai irin waɗannan ba, amma ƙarshe ya zama kan tafalfala inuwar yakuwa. Babu shakka al'ummar Najeriya suna cikin halin ƙalubalen tattalin arziki, wanda ana sa wannan gwamnatin rai cewa ta zo da matakai na wato bunƙasa tattalin arziki kamar yadda alƙawarurrukan da gwamnatin baya ta yi. To ana fatan wannan gwamnatin ta zama mai alkawari da cikawa, musamman kan matsalar abinci wanda tana da alaƙa da wato ci gaban tattalin arziki da zamantakewa ta al'ummar Najeriya.